الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta ce za mu tashi
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, awala ya'lamuna, shin ba su da masaniya ne, ba su sani ba, anna Allah ya'lamu ma yusirruna, Allah ya san abin da suke boyewa, wa ma yu'linun, da abin da suke bayyanawa. Shine lokacin da suka keɓance da yan uwansu suke yin wannan maganganu, to shine sai suke yi wa junansu magana akan cewa, shin yanzu kwa ringa yi musu magana kuna gaya musu gaskiya cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya sanar da ku? Liyuhajjukum bihi inda rabbikum afala taqilun, ba ku da hankali? Sun gama wannan magana sai Allah ya ce, awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. To in tsoro suke mutane sani, ba su da masaniyar cewa Allah ya san abin da suke boyewa da abin da suke bayyanawa. Wa minhum, Allah ya ce daga cikin su ummiyun akwai ummi. In aka ce al'ummi shine wanda bai san rubutu ba, bai san karatu ba, baya rubutu baya karatu. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa nabiyyul ummi alladhina yattabi'una rasula nabiyyal ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. To idan aka ce wa mutum ummi, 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 me ake nufi? Shine wanda bai san rubutu ba, bai san karatu ba. Amma Allah maɗaukakin sarki da ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi littafin da ya gagar duniya, wanda masu ilimin ma na gaske waɗanda suka yi karatu sai sun yi ne suna da buƙatarsa. Yana ɗaya daga cikin tagomashin da Allah maɗaukakin sarki ya masu, shi yasa ya ce wa minhum ummiyuna, su daga cikin waɗancan akwai ummiyai waɗanda ba san komai ba, la ya'lamuna alkitaba illa amaniya, ba san karatu ba san rubutu ba, illa amaniya, sai al'amaniya, burace burace, burace burace na san zuciya da abubuwa. Wa inhum illa yadhunnun, kuma daga cikin su bayan wannan burace burace kuma sai zace zace, shine suna yin zace zace na banza da wofi, suna tunanin cewa su za su samu kyakkyawar makoma a wajen Allah maɗaukakin sarki. To shi ne Allah maɗaukakin sarki ya ce wa in illa yadhunnun, duk abubuwan da suke akwai masu wannan zace zace a cikin su. Na'am. Fawailun lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim, sai Allah ya ce azaba ta tabbata. Alwayl shine al'azab, ko ka ce halaka. Halaka ta tabbata ko azaba ta tabbata gawa lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim, ga waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu. Kalmar alwayl tana zuwa da ma'ana mabambanta. A irin nan ɓangaren takan zo da ma'ana ne ta azaba. Wasu kuma malaman suka ce da aka ce alwayl ana nufin masifa.
Wasu malamai suka ce a wani sijin ne a jahannama na musamman aka tanada don irin waɗannan mutane. To abin da za mu lura da shi shine duk inda kalmar wailu ta zo, ba kalma ce ta arziki ba, ba sauƙi a cikinta. Kalma ce wadda take nuna cewa kawai mutum duka zai ci, ba sauƙi. Shi yasa Allah ya ce wailul lil mutaffifin alladhina idza talu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Bayan nan kuma sai ina fawailul lil musallin alladhina hum 'an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Na'am. A wani misali sai na kuma. Na'am. Kamar yadda ya zo hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wailul lil aqabi minan nar. Kaga nan ma me ake nufi a nan? Wailul ɗin nan azaba ce. Kamar yadda wani ya zo yana cikin abiyat ɗinsa yake cewa wa yawma dakhaltu al-khidra khidra khidra ulizatikum fa qalat laka al-waylatu innaka fa qalat laka al-waylatu innaka mujrim. Allah ya sauke, Allah ya samu dace. Na'am. Sai Allah ya ce fa wailul lil ladina yaktubuna al-kitaba bi aydihim. Azaba ta tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu. Anan ana magana ne akan malaman su na Yahudawa. Thumma yaquluna hada, sai su ce wannan min indillahi, daga wajen Allah yake. Liyashtaru bihi thamanan qalilan, dan su siyar da shi da wani kuɗi dan kankani. Allah ya ce fa wailul lahum mimma katabat aydihim. Azaba ta tabbata a gare su bisa abin da suke rubutawa da hannunsu. Wa wailul lahum mimma yaksubun. Azaba ta tabbata a gare su bisa abin da suka kasance suna yi na wannan aika suka aika su.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Wa qalu, suna cewa lan tamassana an-nar, mu ko wuta ba za ta taɓa mu. Mun ji daga cikin burace burace su, wuta ba za ta taɓa su ba illa ayyaman ma'dudat, in ma za ta taɓa su to wasu 'yan kwanaki ne ke da kaɗan suke faɗa. Allah sai ce kul attakhadtum inda Allah ahdan, ku tambaye su sun riƙe alƙawari da Allah ba? Allah ya musu alƙawari na cewa wutar ba za ta taɓa su ba, in ma za ta taɓa su sai na ɗan wani lokaci. Falan yukhlifa Allahu ahda, ballantana Allah ya saba alƙawarin sa, ai Allah ba ya saba alƙawari. Shin sun Allah ya yi musu alƙawari ne ballantana su ce Allah baya saba alƙawari, ya musu alƙawarin ba zai kuna su ba? Am taquluna ala Allah ma la ta'lamun, ay bal taquluna ala Allah ma la ta'lamun. Abinda suke faɗa game da Allah suna faɗar magana ne kawai shi. Sai Allah ya ce na.
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce bara ba haka ba ne, ba su ɗau alƙawari da Allah ba, Allah ya musu alƙawari ba, ƙarya suke. Man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya aikata mummunan aiki, wa ahatat bihi khati'atuhu, laifukansa da kurakuransa suka yi masa yawa, suka yi kwabarin ɗinsa, fa ulaika, waɗannan ashabun nari, Allah ya ce ɗan wuta ne, hum fiha khalidun, kuma a ciki za su dawwama. Sai Allah ya ce amma wallazina amanu wa amilus salihati, amma waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, ulaika ashabul janna, waɗannan ɗan aljanna ne. Kun ga ɗaya daga cikin abubuwan da suke sawa Allah ya yarda da bawa ya sanya shi aljanna shine ne imani da aiki nagari. Menene imani? Shine ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Al-imanu qawlun bil lisan wa amalun bil jawarih, yazidu bil ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Shine ta'rifin imani. Imani kuma daga cikin yana karuwa, yana raguwa.
To shine sai Allah maɗaukakin sarki ya ce waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari ‘yan aljanna ne, kuma a aljanna a cikin za su dawwama. Me yasa duk lokacin da aka zo magana aljanna za ka ga mafi yawanci sai a ce dawwama za a yi, dawwama za a yi? Saboda shi ɗan adam a rayuwarsa, kwakwalwarsa abin da take kawo masa duk wani daɗi, idan aka wasafta masa sai aka ce masa amma fa akwai lokacin da zai kare, to ya shiga matsala. Amma idan aka ce dawwama za a yi har abada, ya san ba ƙarewa, to wannan abin zai sa ya ƙara nutsuwa. To shi yasa ita aljanna dama ne ake yi dawwama. Ita dama duniya da aka zo gida ne na jarrabawa. Da aka zo kawai jarraba aka zo a yi aiki. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki ce Allah ne khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jarraba ku aka yi dan a ga cikin ku wane ne zai kyautata aiki. Allah bai san makomar kowa ba, ya sani. Amma kowa sai aka kawo shi duniya dan yayi aiki. Ba kullum muyassirun lima khuliqa lahu. Na'am.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il, tuna lokacin da muka ɗauki alƙawari da bani Isra'il, muka yi alƙawari da su. Allah madaukakin sarki ya yi alƙawari da su ko ba ɗaya ba ba biyu ba, duk an hikaito mana mun ja Qur'ani mun karanta ma a baya ko. Wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtum as-salata wa ataytum az-zakata wa amantum bi rusuli wa 'azzartumuhum wa aqradtum Allaha qardan hasana. Ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum. To shine Allah ya ce wa iz akhadna mithaqa bani Isra'il, mun riƙe alƙawari da bani Isra'il akan me? La ta'buduna illa Allah, kasbauta wa kowa sai Allah. Wa bil walidaini ihsana, kuma bayan haka iyayensu suke kyautata musu. Shi yasa malamai suka ce mafi yawanci za ka ga idan Allah madaukakin sarki ya magana akan haƙƙinsa ko ya magana akan haƙƙin iyaye, sai ka ga an in zai yi magana akan haƙƙin a bauta masa shi kaɗai ka a masa tarayya, sai a jono iyaye a ciki. Ko ta farko ita ce a nan wajen a Bakara. Na sai ina.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Waɗannan duk ayoyin suna magana akan yi wa iyaye biyayya. Allah maɗaukakin sarki ya ji wani haƙƙi, yana magana akan haƙƙinsa, sai kuma magana akan haƙƙin iyaye. In ya ce a yi masa bauta shi kaɗai, ka a yi masa tarayya, sai kuma a zo iyaye. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا سيتي وبالوالدين إحسانا. An fahimta ne. Sai ce wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama, da makusanta da kuma al yatama marayu, shine ku yi musu biyayya, ku zauna da su lafiya, ayi zama na mutunci. Wal masakin wal yatama da marayu, wal masakin da kuma al masakin miskini. Wa qulu lin nasi husnan, ku gaya wa mutane magana mai daɗi. Waɗannan fa alƙawarurruka ne da Allah madaukakin sarki da waɗannan bayan nasa.
Wa aqimus salata. Da aka ce musu wa qulu lin nasi husnan, ku gaya wa mutane magana mai kyau mai daɗi. To ba mutane ba, Allah ma sai da suka gani shi. Wa qalat al yahud yadullahi na'am.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولئنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء.
Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Allah maɗaukin sarki ce laqad sami'a Allahu qawlan ladina qalu, Allah ya ji furcin waɗanda suka ce inna Allaha faqirun, haƙiƙa Allah fakiri ne, wa nahnu aghniya, mu ne mawadata, in ji su. Allah ya ce sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka faɗa. Wa qatlahum al-anbiya bi ghairi haqq, ko haka ne, sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bi ghairi haqq, da kashe annabawa da suke babu gaira babu dalili. Wa naqulu dhuqu azabal hariq, za mu ce ku ɗanɗana azaba wacce take mai matsananciya. Wa qalat al-yahud yadullahi maghlula, suka ce hannun Allah a dunkule yake, ma'ana kinaya wai hannun Allah na jarirai baya bayarwa. Ghullat aydihim, Allah ya ce haka hannayensu suke. Bal yadahu mabsuutatan kayfa yasha, ya ce hannayena a buɗe suke, ina bayar da arziki yadda na so. Wa aqimus salata, Allah ya ce ku tsaye da sallah. Wa atu zakata, kuma ku bayar da zakka. Thumma tawallaytum, amma sai kuka juya ba kuka kan gari, illa qalilan minkum, sai kaɗan daga cikin ku. Kaga adalci irin na Allah madaukakin sarki, bai ce dukansu ba ne suka yi suka ƙi, sai ya ce wasu daga cikin su.